Da haka Ƙur'ani ba rubutaccen littafi ba ne har Annabi ya bar duniya, babu shi a rubuce bi kamilihi fi duffatin wahida, tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa a cikin littafi guda a tattare har manzo Allah ya bar duniya, Qur'ani bai kasance haka ba. To haka ma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta kasance ne mafi yawancinta a cikin kwakwalan sahabbai, wani ɓangarorinta ne aka rubuta. Sukan ce idan an ce da su sun yi wa hadisi tawaye don haka sun yi laifi, ai ba su suka fara ba, ai a hadisan ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya hana rubuta hadisai, ya ce duk abin da aka rubuta na hadisai a goge. To abin mamaki, yanzu wannan hadisin ya zama hujja wajen ku? To wannan hadisin ɗaya ne, akwai hadisai da yawa wanda suka fi shi yawa a cikin littattafan da shi wannan hadisin yake, wanda su kuma suke cewa a rubuta. To me yasa kuka yadda da shashin littafi kuka kafircewa shashi? Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Ko ku yadda duka ko ku bari duka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.